أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك من الخير كله، آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر وعشرة. Allah madaukakin sarki yana ci gaba da faɗa mana hukunce-hukunce na ainihin wato saki da kuma rantsuwa a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah na cewa lillazina yuluna min nisa'ihim, yana ga waɗanda suka yi wa matansu ila'i. Ila'i wato shine mutum ya rantse cewa ba zai kwanta da matansa ba. Ni ko in na kwanta da ke to ba ni ba ne, ko kuma ya yi wani dai alwashin cewa ba zai yi kwanciyar aure tare da matansa ba. To shi kenan tarabbasun a arba'at ashhurin, ita wannan mata za ta zauna tsawon wata 4. Ma'ana wannan wata 4 da za ta zauna bayan ta kai ƙaransa kotu, ba daga ranar da ya yi wannan rantsuwa ba, za ta kai shi ƙara wajen alƙali. To shi alƙali shi ne zai ba shi watanni 4 a kan lallai ya dawo ya warware wannan rantsuwa da ya yi, ya yi saduwan aure da ita. Fa'in fa'u, idan mazan sun dawo wato bayan wannan rantsuwan da suka yi, sai suka kwanta da iyalan nan nasu, to fa inna lalle Allah gafurun, Allah mai gafara ne lahum a gare su, ma atau abin da su je masa min idraril mar'ati, daga cutar da wannan mata da suka yi bil halafi da wannan rantsuwa din, rahimun ko Ubangiji mai jin kai ne bihim da su. Na'am.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wa in azamu talaqa, idan kuma waɗannan maza din sun yi niyyar saki ne, shi yasa wato suka ƙi su dawo a su kwanta da ainihin matan nasu, to bayan an kai su gudun alƙali, alƙali kuma ya ba su wannan lokacin su ƙi su dawo su koma kwanciya da waɗannan matan, to shi alƙali wato a haƙƙi ne a gare shi zai afkar da saki tsakaninsu, ko shi mijin ya yadda ko bai yadda ba, shi kenan saki ya wajaba a ainihin wato akan wannan ɗin, amma saki ne ba'i ne, ma'ana saki ne raja'i, alƙalin zai yi ya yi saki ɗaya ne wanda za a iya gyarawa. A fa'inna lalle Allah sami'un, Allah mai ji ne liƙaulihin ga ainihin zantukansu, alimin kuma Allah masani ne bi azamihim da ainihin wato a niyyarsu. Alma'ana laisa lahum ba'da tarabbusi ma zukira illa fi'ata aw talaqi, ma'ana bayan zaman nan da matan suka yi Watanni 4, to ba abin da ya rage, ko dai shi mijin ya dawo ya kwanta da wannan matar, ko kuma ya saki, ko kuma shi alƙali ya iya saka mishi da wannan mata din. Na'am.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Na'am.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Na'am. Wal mutallaqatu, su kuma matan da aka sake su, itarabbasna, za su zauna, ma'ana liyanta zirna bi anfusihinna, za su zauna da kawunansu a anin nikahi, gabarin aure, salasa ƙuru'in, za su yi ayin jini uku. Wato shi ƙuro, malamai sun yi saɓani akan menene ƙur'i. Akwai a mazabar Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal, wato sun ce haila, ma'ana jinin shine wato ƙur'i, ma'ana jinin kenan a fitan jinin, ma'ana lokacin da hailan ya fito shine ake magana da ƙur'i ɗin nan. Kuma malamai su kuma wasu sun bayyana, akwai wanda kaman akwai malaman da suka ce idan ya sake ta a cikin tsarki, sannan ta yi haila, bayan ta yi haila sannan ta samu tsarki, sannan ta ƙara yin haila, ta samu tsarki, sannan ta ƙara yin haila. To in ta yi haila, wato wannan shine maganan a ainihin Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbali. Amma a gurin Malik da Imamu Shafi'i, shi abin da ake nufi da ƙur'u shine tsarkin nasu, tsarkin mace shine ƙur'i. Bi ma'ana da a ce mace mijinta zai sake ta tana cikin tsarki, to shikenan in ta yi haila wannan bata jini ɗaya ba, sai ta samu tsarki sannan ta samu jini ɗaya. In ta ƙara yin al'ada ba ta jini biyu ba, sai ta samu tsarki sannan wato ya zamanto ta yi tsarki, shine jini biyu. In ta ƙara yin al'ada, to a cikin wani al'adar mijin zai iya ya dawo da ita. Haka mene ta yi jini uku, amma mijin zai iya ya dawo da ita. Kun ga bambanci Imam Malik da Ahmad bin Hanbali da kuma Abu Hanifa kenan. Shi kuma a gurin Abu Hanifa, idan ya sake ta ta yi jini, to jini ɗaya kenan. In ta samu tsarki ta ƙara yin jini, to jini biyu kenan. To a wannan tsarki ɗin na biyu ya dage ya dawo da ita, in ba ka ba tana wani jinin ya ƙara fitowa, ta halatta gare shi, wato ta halatta ga sauran mazaje su zo su nemi auren ta kenan. To da kuma a ce zai sake ta tana cikin al'ada sai ya sake ta, to ba za ta irga da wannan al'adan da take cikin shi ba. Wannan ijma'i ne gaba ɗaya, duka malaman da Abu Hanifa din da Ahmad bin Hanbali da Imam Malik da Shafi'i din, duka wannan da a ce zai sake ta din tana cikin al'ada, to shikenan in ta samu tsarki wannan ba a amfani da shi, da tsarkin nata da kuma al'adar nata duk ba za a aiki da shi ba, sai ta ƙara yin wato wasu watannin al'adanta ya fito, to shine ake magana ta samu wato a gurin wato Abu Hanifa da Imam Ahmad, to waɗannan guda biyun su a gurinsu ta samu jini ɗaya kenan.
Amma kuma a gurin Shafi'i da kuma ainihin Imam Malik, to shikenan in ta wannan jinin to ba ta samu ƙuri'i ɗaya ba sai ta yi tsarki, to shi aka samu ƙuri'i ɗaya. Haka nan za ta gama al'ada na in ta gama gaba ɗaya guda ukun har ta samu tsarki, to shi kenan alhamdulillah ta riga ta nisa take na gare shi. Idan saki ɗaya ne, to ga a nan in ya dawo ta zaɓe shi a matsayin za ta aure shi ɗin, har ila yau za ta kuma ɗakin ta, to shi kenan sai an ƙara biyan sadaki cikakke, an ƙara ɗaura aure kenan. Shi ake nufin wato salasa ƙuru'in, jini uku tamdi za ta shuɗe min hiyar ɗalaƙi tun daga lokacin da mijinta ya sake ta. Wasu suka ce huwal duhur shi ne tsarki, shi ƙuri'i ɗin, awul haila kuma haila ƙaulani. Wa haza wannan duka wa'annan maganganun da ake magana to fil madkhulin bihinna, a cikin matan da aka kwanta da su ne. Ma'ana da a ce mutum zai auri mace bai kwanta da ita ba ya sake ta, to wannan duk wannan idda din na kwana na jini uku nan duk ba zai zo ba gaba kida. Eh, amma gairu wannan, amma wannan su to fala alaihi fala iddata alaina, babu idda a gare su. Wato ka faɗin Allah inda ke cewa famalakum alayhinna min iddatin. Wato idan mace ba a kwanta da ita ba, to yake nan babu kuma wani idda da za ta yi a gare ku. Sannan kuma akwai wacce ita kuma ba ta al'adar ƙofa, ma'ana kaman ƙaraman yarinya ce, ai mata aure bata fara al'ada ba, mijinta ya sake ta, ko kuma wato aisa, ma'ana wacce ta bakararance ta daina al'ada gaba kiɗaya saboda tsufa. To su ɗannan gaba kiɗayensu idan su wata uku ne kawai, da zarar sun yi wata uku kawai shikenan sun gama idda. Ita kuma mai ciki tana haifewa, da a ce mijin zai sake ta da safe, da yamma Allah ya kaddara ta haihu, an gama magana, ta nisanta a gare shi, ba maganan kuma ya ce zai dawo da ita, sai dai da sabon daura aure, ko kuma ya bi layin manema, in ta amince da shi a dawo, to shi kenan, ba ta amince da shi ba, ta nisanta a gare shi kenan. Su kuma kuyangu, ita kuyanga kaman baiwa, ita kuma idan aka sake ta za ta jini biyu ne, ko kuma ce za ta ƙuri'i biyu ne, saboda ƙuri'i ɗin an ce ƙuru ɗin wato yana da akwai bambanci gurin malamai, wasu ce tsarki, wasu ce jinin ne. To kawai da za ta ƙuri'i biyu ne, imma da jini ɗin ne ko kuma tsarkin ne za ta yi guda biyu, ita ba uku za ta yi ba. Wala yahilu lahunna, baya halasta ga mata an yakatimna su ɓoye ma Allahu fi arhamihinna, abin da Allah ya halitta musu a cikin cikinsu na ‘ya'ya. Ya sake ta tana da ɗan ƙaramin ciki bai wuci wata ɗaya ko wata biyu ba, sai ce ƙarya ta ce ai ta gama al'ada, ma'ana ta gama idda, ta ɓoye. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa baya halasta wato a mace ta shayar da ruwan wasu gidan. Ma'ana mace ta yi aure tana da ciki, ta ɓoye, wato ta kaima wasu mutanen, ta kaima wasu. Shi ko musulunci da zarar an yi aure mace ta ɗauki kaman ƙaranci wata 6 ta aihu, to duk inda za a juya a juyo, to fa na wannan mijin ne wanda take ɗakinsa, wannan ciki nashi ne, ko yaƙi ko ya so. Don haka baya halasta ga su mata wato su ɓoye abin da Allah ya halitta musu a cikin cikinsu na daga ‘ya'ya ko kuma haila, ta ce ai ba ta da ciki, domin tana ganin watakila shi wani cikin ta ce sai ta jira har sai ta haife shi, sai ta ɗauki ƙaranci wata 8, bayan wata 8 ɗin kuma sai ta yi wato wahalar shayar da shi. Wanga dai ƙaranci dai wata 30 za ta ɗauka, to sannan ta ce kuma za ta yi aure, ko kuma shekara 1 da wasu 'yan kwanaki, domin in ta haihu za ta iya yin aurenta a lokacin in ta samu manemi kenan. Kuma haramun ne mace tana al'ada wani je ya neme ta. To shine dai baya halasta mata su koyi abin da ke cikin cikinsu na 'ya'ya. In kunna yuminna billahi wal yawmil akhir, in sun kasance sun yi imani da Allah da kuma rana ta ƙarshe. Wa bu'ulatuhunna, mazajensu a haƙƙu bi raddihinna, su ne su fi cancanta da su dawo da su, bi maraji'atin, su dawo da su, walau a baina, ko da su matan sun ƙi. Su matan mazan su ne za su yi ƙoƙari su dawo da matan nasu a cikin idda ɗin kuwa sun ƙi a fi zalika shi haka ɗin, ai fi zaman tarabbusi, a lokacin da matan suke zama, wato yayin da suke idda ɗin kenan. To mazan su ne ya fi cancanta da su ƙoƙarin su dawo da su ɗakin su, amma in aradu islaha, idan mazan sun yi nufin gyara tsakaninsu da ita mata ɗin, bainahuma la darara, ba domin cutarwa ba. To a nan malamai suna magana cewa da aka ce la darar ɗin nan, to ana maganar cewa wato in shi mutum ya ga ya ce a ashe dama ka aure yake, misali kamar ce ya aure ta, sai ya ga ashe auren aure abu ne mai wahala, shi fa aurensa nake kawo misali, ya ga ashe abu ne mai wahala, to sannan sai ya mata saki ɗaya. To a ya ga shi wato jinsin maza ne cikin ukun nan, to akwai jinsi ɗaya, ma'ana shi jinsin ba zai iya ciyar da matan ba gaba ɗaya saboda bai da shi, kuma shi mutum ne ba mai sha'awa ba, shi mutum ne mai yawan ibada, ba zai iya tsayuwa da haƙoƙin wannan matan ba. To wannan shi aure a gurinsa haramun ne, kamar yadda mai Izziya yi magana. A wanda ya ga ba zai iya ciyar da matan ba, ba kuma zai iya kuma ɗaukar ɗawainiyan wannan matan ba, kuma sannan shi a haƙoƙinta ba zai iya biya mata ba, saboda mutum ne mai yawan ibada da azumi, yawan sallah, a ba mazauni ba, sannan kuma shi bai ma da kwanciya da mace ba, to wannan aure ba a gurinsa to zai iya zamantowa haramun, ko kuma a ce mustahabi ne, an so ya auren. Sai na biyu, shi kuma wanda ba matsala ba ne in ya samu matan zai iya zama da ita, amma kuma in bai samu zai iya haƙura ya zauna a haka ɗin. To shi wannan shi ma aure a wurinsa ba wajibi ba ne a gurin malamai, amma kuma wato an so ya yi ɗin, za a iya tilasta shi ya yi inda yana da abin da zai ciyar ɗin da ita ɗin, wannan zai iya yin aure ɗin. Sai na uku, shi ko wanda ba ma zai iya zama ɗin ba, ba zai iya zama haka ba, face sai ya yi auren sai da mata, saboda in ba haka ba zai iya yin zina. To shi kenan, shi wannan aure ya zama to dole a kan shi sai ya yi aure. Kuma malamai su ce to zai ciyar da ita ko da da shubuha ne, ma'ana shubuha ko da ya yake halas yake haram ne, ya ce to gware ya auren da kuma ya je yana yin zina. E, gware ya auren a haka din ya je, ko da a ce da ɗan yake haram ne yake halas zai ciyar da iyalan, to gware ya haka din da ya zauna wato babu auren. Wannan ta'aridun shi akwai kudatarwa ala qasdihi a bisa nufin yin aure din. La shaɗul, babu shi a cikin shaɗin jawazun raja'ati, halaccin dawo da mata din. Wa za fi mutallaqati, Raji'i. Wannan a cikin mace ne wanda aka sake ta saki uku, a saki ɗaya ko saki biyu, ma'ana sakin da zai iya yiwuwa a dawo da ita. Wa ahaqu la tafdila fihi iz la haqqu li ghayrihim fi nikahinna. Eh, kaman bayanin kenan da na yi a ciki, domin haƙi, domin wato babu haƙi ga wanda ga waninsu kenan, ma'ana wanda shi ba shi da sha'awan ya ce zai auri mace. Eh, sannan kuma babu haƙi ga wanda ba mijinta wanda ya sake ta ba, ya ce kuma tana cikin idda zai neme ta cikin aure sai aure, domin duk wanda yake aure a cikin idda to yayi aure a cikin aure. Idan aka gane to wannan aure babu shi, kuma babu aure tsakaninsu da wannan mata ɗin har abada. Har abada duk wanda ya auri mace tana cikin idda, tana cikin idda yana sane, to babu aure tsakaninsu har abada. Idan suka rabu babu aure tsakaninsu har abada. Walahunna ala azwajin walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Mata wato suna da al azwaji, suna da akan mazaje mislu allazi alaihinna, irin misalin da su ma mazan suke da, suna da irin abin da maza suke da shi a kansu, su ma matan suna da haƙoƙi a kan mazansu. A haƙoƙin mace akan mijinta shine wajibi ne akan miji ya ciyar da wannan matar nasa, sannan ya bata sukuna, ma'ana gurin zama, sannan ya kiyaye mutuncinta a wannan gidan. Kada ji ana zagin iyayenta, wasu na zagin iyayenta ya shiru, ko kuma ana aibanta ta ya shiru. Na uku, ya zamanto yana mai sakin fuska a gare ta, kai zamanto ko da yaushe yana turbune mata fuska, yana wulaƙanta ta, shi kanshi yana musguna mata. To wannan haƙoƙi ne akan maza wanda yake kan mata, wajibi ne su ƙoƙarin kiyaye waɗannan haƙoƙi ɗin. Sai kuma haƙƙin mace akan mijinta shine a wannan haƙƙi kenan, ya ce da ita, ya ainihin bata gurin kwana, ya tabbatar da ita. To a gurin cire wannan ba wajibi ba ne a gare shi a ce wai duk irin abin da ake ci a gidaje ya bata. Ko da yake malamai sun yi bayani akan in mutum ya haɗa mata guda biyu, misali ga 'yan mai kuɗi ga kuma 'yan talaka, to mai Izziya ce duk wanda bai yi irin wannan adalcin ba azzalimi ne, kuma azzalimi ne, azzalimi ne, kuma ya saba ma Allah. To adalcin shine ita wancan ƴan talakan a ba ta irin abincin da take ci a gidansa a dacen, ba ta yi dambu, tuwo da sauransu. Ita kuma ƴan mai kuɗin nan ta saba cin shinkafa, taliya, indomi da nama, to a rinka ba ta irin wannan. Kuma ila yau a gurin kwana, ita wannan ƴan talakawan ta saba ta kwana a ɗaki mai kuɗin cizo akan ainihin tabarma da sauransu, to yake in ta samu gado fa lillahi alhamdu. Ita kuma wannan a'a bata saba a kwana ɗaki mara kyau ba, ɗaki da ba fanka ba, ɗakin da ba mai kyau ba, to wajibi ne ƴan mai kuɗin nan ya mata irin wannan. Ya ce to irin wannan, wai wannan shine adalci a gurin malam mai Izziya. Ya ce to duk wanda bai yi irin wannan adalcin ba munafiki ne, kuma sannan azzalimi ne, azzalimi ne, kuma ya saba wa Allah da manzansa, in ji shi ba. Don ga a wannan yanayin namu hakan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Eh, irin wannan an gane ko? Gashi dai a gurin shi ya ce adalci ne, hakan shi ne adalci. Ma'ana irin tufafin da za ta ɗaura ita wancan ƴar'yan mai kuɗin kalan shi daban, a sami mai tsada a sa mata, ya rinka ɗinka mata. Ita kuma wannan A sami irin na talakawa, wato roba da sauran dai tufafi dai wanda dai ba mai kima ba, a rinka abu nan. Har ila ko in kayan kwalliya ne ma, ita ma dai ila dai irin nasu na yakubayi, to shi ne za a ba su. Ita kuma wannan a samu wato mara mai kyau a siya mata ko mai tsadan shi. To ga wannan adalcin mu dai mun gaza a kansa. Saboda wannan in mutum ce zai yi, to zai iya haɗa faɗa ma a gidansa gaba ki ɗaya, ko kuma ya ma janyo kisa ma a gidan. Ɗaya kenan. Sai kuma haƙƙi wanda ke kan mata. Ita mace haƙƙi ne a kanta in ya kawo ta dafa, ta yi abinci. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma wato ta yi shara a gida. Na uku wato ta kiyaye haƙoƙin mijinta, duk wasu abubuwa wanda yake gida ta yi ƙoƙarin kulawa da shi nasa, ta zama ta miji kamar dai mai gadi a cikin gidan. Na gaba, ta kiyaye haƙoƙin tsakaninta da mijinta. Misali, yayin da ya fita, kada ta sake wani mutum ya shigo gidan hata bashi fuska su rinka fira. Wannan haramun ne ga mace inda ba mijinta ba ne, ko kuma ba ubanta ba, ko ba ƙaninta ba, ko ba wanta ba, ko wan ubanta, ko ƙanin ubanta, ko wan uwanta, ko ƙanin uwanta. To waɗannan su ne kawai a ba su dama su shiga gidan mata ba tare da izinin mijin ba, tunda su waɗannan dukansu maharamanta ne, babu aure tsakaninsu har abada, ko kuma ɗanta. To amma haka nan kawai ka faɗa gidan mutane ka ce wai a'a ai saboda wannan gida ai kun saba da mai gida da sauransu, to wannan haramun ne qad'an. Kuma ita ma kada ta sake ta bashi fuska har da za a riƙa fira da sauransu. Ɗaya kenan. Kada kuma ta fita ba tare da izininsa ba. Biyu kenan. Kada kuma ta rinka ɗaukan kayansa ta bayar da shi ba tare da izinin mijin ba. Wannan zai janyo mata fitina ita kanta a gidan miji din. A na gaba, ta kuma kiyaye duk wasu abubuwa wanda ta san cewa mijinta baya so, ta kiyaye shi. To wannan shine haƙoƙi da ke kan mata. Zaman tuta kiyaye ɗin abubuwa, a kamar yadda ya zo ma a hadisi, ya ce kada ma ta bari ko da baƙo ta yi ko baƙuwa, inda mijinta ya saba zama, tabbar wani ya zauna a gurin, ka tabbar wannan ya zauna a gurin. To wannan shine a walahunna misal ladzi alaihinna bil ma'ruf, da kyautatawa su ma wato su kyauta mata shari'a shari'ance min suna ishirati daga kyakkyawan zamantakewa, wata da ke durari da kuma barin cutarwa ga wannan mata din, wa nahawi zalika da makamancin haka. Walil rijali alaihi darajatun, maza su kuma suna da wani daraja falala filaki a cikin haƙi akan mazaje, min wujubi da'ati nan daga wajabcin yi musu biyayya. Kai kuma namiji kada zamanto ga ana maka biyayya, kai kuma ka zamanto kana kafa mata wasu ainihin wato haƙoƙi, wasu ƙa'idoji a gida. Wajibi ne kullum sai an zo an wanke min kafa, an yi min kaza, a yi min wanki, dole sai an min wanki. A'a, malamai sun ce wato in Allah ya sa kana da arziki, to yana da kyau ka ɗauko mata ma mai hidima, mai mata wanke-wanke da sauran ayyuka ma a gida. To wannan su ce wannan in kai haka, to duk wani kyautatawa ne kai kuma irin naka. Yau da atihinna lahum lima saqu min al-mahari, saboda abin da suka bayar na daga sadaki, wallahu wal infaq da ciyarwa. Wallahu Allah azizun, Allah mabuwayi ne fi mulki a cikin mulkin sa, hakimin gwani ne fi ma dabbarau cikin abin da wato yake jujjuya shi li khalqihi ga hattarsa. Na'am.
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Na'am.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا أن لا يقيما حدود الله.
Na'am.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Na'am. Har yanzu dai muna cikin hukunce-hukunce na saki da kuma sha'ani na aure. Yanzu muna cikin gida ne tukuna kafin a fito waje. A ɗalaƙu saki, wato wanda ake kome a gare shi, maratani, saki biyu ne. In an yi saki biyu, to fa imsakun, ka riƙe matanka kam, fa alaika imsakihinna, na hore ka da kai ƙoƙarin wato riƙe ta, ka riƙe matanka ba'adahu, bayan saki bina, ma'ana bi an tara ji'uhunna, ku dawo da waɗannan matan naku. In ku yi saki ɗaya, ku yi ƙoƙarin ku dawo da su. Idan matsa ta ƙara faruwa a ƙara saki biyu, a yi ƙoƙarin dawowa da ita. To daga nan fa an zo final. Idan a ƙara, to ta nisanta. Wannan saki, wannan wato a sababin saukan wannan aya shine abin da ke farkon musulunci, sai mutum ya saki matansa saki raja'i, ma'ana saki ɗaya, sai ya dawo da ita a cikin idda. In ya ga dama wani ya ce na miki saki 1000, sai ya ga ta yi idda, ta yi jini ɗaya, jini biyu, ta wasu ƙara kyau, sai ce ya dawo da ita. Shikenan sai mutum ya ƙara sakin matan shi, haka nan ya yi saki ya dawo, ya yi saki ya dawo, ya yi saki, haka nan kawai za a yi ta yi. Lokacin nan babu cewa saki uku ake yi. A mutum sai sake ta kawai, sai ta je gida ta gama shan zamanta, ta sa rai za ta aure, sai ce kawai ya dawo da ita. Kuma sannan in ta dawo kuma ya kama cutanta. Can ƙarshe kuma in ta shawara a gidan mijin sai ya ƙasa sakinta. Hakan ne ya dai kama da yawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo. Shi ne Allah saukar da aya ce a'a, za a yi iyaka, saki biyu ne cikakku. In kai saki biyu ne, to in ka ƙara na uku ba makawa za ta dawo, ba shi ke ta gare ka. To a cikin sha'anin saki ɗin nan akwai maganganu wanda ya kamata a ce a mun san su. Na farko, kamar yadda malaman fikihu suka yi bayani, ya kamata mu maza mu rinka kiyaye harsunanmu. Wato kalmar saki ɗin nan, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansa, yake cewa abubuwa guda uku ba a wasan su: saki, sai yanta bawa. An gane ko? Da saki da yanta bawa da kyauta, na kamar haka yake hadisin. To ya ce wanda fa ye wasa da saki, ko ɗan yaya ne sai ya saki, ta saku. To a wannan magana ɗin, malaman fiqhu sun yi bayanai do manya-manya a cikin sha'anin saki. Misali, mutum in ya saki matarsa saki ɗaya, ta jini ɗaya, ta jini biyu, ta uku, bai dawo da ita ba, ya batta har ta je ta wani auren. To yayin da wancan auren na biyun ya ɓaci, ya dawo da ita, to saki ɗayan nan fa na baya can, ko da bayan shekara 30 ne, sakin nan yana nan kwa ɗaya, saura biyu kenan yanzu. Da zaran wuta ta ƙara mai laifi ya ƙara sakinta, to ya yi biyu kenan.
Har ila ko in bai ƙara dawowa da ita ba, har ta wani auren can ma dai abun bai yiwu ba, aka dawo ya ƙara dawowa, to dai su suke daidai har ila yau. To haka da sakin nan yake. Sannan kuma har ila yau, da a ce mutum yana da budurwa zai ce mata na suke ki saki ɗaya, to malaman fiƙi sun ce sakin nan yana nan fa, duk lokacin da ya ka aure ta su suke bi kenan. Suka ce kai ko da ce jaririya ne, ya ce wannan da zan aure ta na wata saki ɗaya, to sakin nan yana nan. Kuma in Allah ya kaddara cewa shi a gurinsa, a wurinsa, a wurin Allah ma sakin yana nan, sakin yana nan. Da a ce za ta girma wata rana, sai kuma Allah ya kaddara mashi aurenta, shi dai tare ɓarayin sarai, sakin nan yana nan kwada, sai ya aure ta, to saki biyu kenan. Shi yasa waɗannan kalmar nan na saki da baki, wato amma faɗin shi ɗin ma ba ma kyau, faɗinsa ɗin ma, amma zai ga wai samari kawai saboda tsananin jin daɗin soyayya, na saki saki ɗaya, saki biyu. To sakin fa ba wasa ba ne, ya saku wallahi, ya saku a gurin malamin fiƙihu. Kuma sannan ko da bayan auren ne, in yi wata saki biyu to shi kenan suna saki ɗaya. Duk lokacin da matsala ya faru, ya ce ya wata saki ɗaya, to yake da saki uku kenan, su ta ƙara wani auren, sannan za ta zo ta ƙara dawowa ne, sannan ta dawo gare shi. Da haka mu yi ƙoƙarin kiyaye harsunanmu daga yawan sake-sake ɗin nan. Ko kuma mutum ya ce zo mu yi tsere tsakanina da kai, in ka wuce ni mata na ta saku. In suka tseren nan ya kuma wuce shi ɗin ta sakun fa, sai dai kawai a tambaye shi kawai saki nawa kawai. In ɗaya ne to ɗaya ne ta nan a ɗayanta, in biyu ne to biyun ne, amma uku ne sai dai kawai ta kwashe kayanta. Kun ga daga wasa kuma abu ya koma masifa. To da haka irin waɗannan abubuwa, duk wani wasa in dai wai na cikin gida ne, kan mutum ma ya ma fito da shi a waje. A'a, ya zamanto kalmar nan ya zamanto maka mai wahalan faɗi, mai wahala a baki kawai saki. Sai to fa imsakun bi ma'ruf. Sai mutum in baya ake saki ukun nan, to fa imsakun fa alayka fa alaikum imsakihinna ba'dahu, wato na hore ku da ku riƙe su bayan saki biyun nan. Eh, ma'ana ku dawo da su bi ma'ruf da kyautawa, min gairi idrarin, ba tare da cutarwa ba, au ko kuma tasarihun, ko kuma ku sallame su, ku sallame su bi ihsanin, da kyautatawa. Wallahi lakum ayyuhal azwaj, ya ku mazaje, baya halasta a gare ku an ta'khudhu mimma ataytumuhunna, ku riki wani abu daga cikin abin da kuka ba su, ku riƙa na daga sadaki, ku ce wai a'a ni wallahi ba zan sake ta ba sai ta biya ni sadaki na. Wannan zalunci ne. Eh, shay'an, kada ku riƙi komai. Eh, idza talaqtumuhunna, in kun sake su, kada ku ce sai sun biya ku kuɗi, ko kuma ku kulla ƙofa ku ce ba za su kwashe kayan ba sai an biya ka duk abin da ka kashe. To wannan yau da abubuwan suna yawan faruwa, wai saboda namiji na ganin yayi asara kenan, da kanshi fa ya ɗauki hannu ya rubuta a takarda na suke ki, sannan kuma ta zo kwana kaya wai sai ya kula ƙofa sai an biya shi kuɗi sannan za a yi. Wannan jahiliya ce ma, tun lokacin jahiliya ake wannan abin. Amma ga mai hankali, kai ne fa ka sayi akuya, da ka sai akuya ka ce kai ni akuyar nan ta cika barna, an sake ta kawai tafi abinta, take tafi abinki, shikenan. Asaran waye? Asaran ka. Eh, ka sai akuya yau ka dan sake ta a gida tana abun nan, a ganta tana barna, ka ce kai daman dai bata ma saba da gidan ba, ce jeki kawai, na kawai jeki, ba shi kenan ba, asaran wa? Asaran ka.
Idan ko mata ita ne ta zo ta ce ba ta son ka, ce to ba na kuɗi na, shi kenan, ko kuma aura mun wata, tun da ba kya so na, to yake na aura mun wata. Wannan shi ne ya zo a ƙa'ida na musulunci. Amma wanda ya saki ya ce wai a'a, wai sai an biya shi kuɗi sannan za a kwashe kaya, ai duk wani abu wanda kamata ta ci halas malak da haka yadda ta amince ka kwanta da ita, an gama magana. Illa an ya kafa, sai dai su biyun da matan da mijin suna tsoro Allah yi kima hududallahi, ba za a tsayar da iyakokin Allah ba. Ma'ana ita matan mijin yana cutanta, ita kuma tana aikata mashi abin da ba dacewa. An je gurin iyayenta an yi sulhu, ta ce ita abin da take yi ba za ta bari ba, shi ma ce cutar wannan ba zai bari ba. To shi kenan a sai su yi ƙoƙari su yi fansa tsakaninsu, ma'ana a zauna tsakanin iyayenta da iyayensa a yi sulhu, a rabu cikin kwanciyar hankali. A ce tun da haka ne, nawa ne ka kashe a gurin? Na kashe 200,000 ne. To ka yi haƙuri, za a baka 100,000, ka yi asarar 100,000. Ce to shi kenan, haka an yi sulhu da kenan tsakani, lafiya lau. Ko kuma ce a'a, me kake so a cikin kayan nata? A ana son gado ne kawai da katifa, shi ma ai mai kiman 100,000. To shi kenan, sai ta zo za ta kwashe sub da sauran kujeru, shi kenan sai a yi sulhu da tsakani. Wannan kenan, ma'ana Allah ya atiya bima haddahu lahuma min alquqi, ba za su zo da abin da wato aka iyakance musu bayan daga haƙoƙi. Shi mijin ba zai iya bayar da haƙƙinsa ba, ita ma matan ba za ta iya bayar da haƙƙi ba. To shikenan, to a sai a raba su. Eh, ba za su, idan ba su iya kowane sai a raba, sai a yi sulhu tsakani. Fa in khiftum, in kuna tsoro Allah yuqima hudullahi, ba za su tsayar da haƙoƙin Allah ba, da fala juna alaihi ma fi maftadat bihi, babu laifi a tsakaninsu cikin abin da ita matan za ta yi fansa ta fanshi kanta ga wannan mijin, ta warware kanta ta ce mashi wane, ni fa ina ganin zamanin namu ba zai yiwu ba, saboda cutan da kake mana kake mun ba zai iya ba, haka kawai ina roƙonka ka yi min ƙiman abin da zan baka, kawai ka sauwaƙe mun. Yana shi na kin shi khul'i, ma'ana a la haraja ala zauji fi akazi, babu laifi akan miji shi kuma idan an bashi wannan kuɗin, ta ɗauko wani abu ta ce wani ga wannan ka riƙe kawai ka sallame ni, to shi kuma babu laifi fi akazihi ya karɓa, wala zutun fi bazlihi, kuma ita matan wato ta bashi din, ta bayar da wannan din. Tilkal ahkam, Allah ce wannan hukunce hukunce almazakur wanda aka ambata, hududallahi su ne iyakoki na Allah subhanahu wataala, fala ta'taduha, kada ku ƙetare ta. Wannan dokokin da aka faɗa to su ne iyakokin Allah, su ne haddodi, iyakoki, kada a ƙetare ta. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, fa ulaika, wannan mutane, humuz zalimuna, su ne azzalimai.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله.
Na'am.
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Na'am. Fa in talaqaha, idan ya sake ta, shi mijin ya sake ta bayan saki biyun nan, to fala lahu min ba'd, bayan wannan sakin ya kai saki uku, to ita wannan mata Ba ta halasta a gare shi bayan saki ukun nan, ba ta laumin ba'adi ba ta talaki salis bayan na uku, hatta tankiya zaujan gairahu, har sai ta auri wani mijin ban da shi, wai da'aha ya kwakwanta da ita. Banda auren kashe wuta, akwai auren wai da maza suke yi, wai bayan an saki matan ya ga yanzu ta nisanta a gare shi, sai kuma wani sabon soyayya kuma sai ya fito tsakaninsu da ita, ya ji ba zai iya auren wata mata ba in ba ita din ba. Daga nan kuma to Allah ya ba shi kuɗi, sai ya samu wani ko magidanci ko kuma dai wani ce da Allah zan baka sadaki da komai da komai, ka je ka aure ta. Kana auren sai ka sake ta, ita ma tana son mijinta, shi ma na son ta. To daga nan kuma ai wani aure. To shawaran da zan baka kai wanda a baka kuɗin nan, in ka ji daɗin zama da wannan mata kaka sake ta, ku zaman ku, domin in ka sake ta kayi saban Allah. Kuma in ka yi sakin ma kowace inda an riga a gane cewa wancan ɗin ne ba da, to ba auren da ya ila yau kuma babu daman ya aure ta, babu daman ya aure ta. Don haka sai ya kwanta da ita. Saboda hadisin da ya zo wani bawan Allah, wato ya zo ya yi magana, wato ya ce ya saki matan shi, da ya saki matansa sai wato wani ya je ya aure ta, ta ƙi ba wancan haɗin kai har sake ta, ta dawo ta ce za ta dawo gurin halin wannan, shi ma ya ce to normal, babu komai, a dawo kawai. Za a auren a ja gaya manzan Allah, annabi sallallahu alaihi ya ce a'a, hatta ya zuƙu usailatuki, har sai ya ɗanɗani zumanki, kama za ƙal'akar usailatuki, kamar yadda shi ma mijinki na farko ya ɗanɗane ke ji, to shi ma na biyun sai ya kwanta da ke tukuna, yana ji yana gani ya haƙura. To irin wannan a auren kashe wuta irin wannan haramun ne. Ta yi aure ne na tsakaninta da Allah. Idan Allah ya kaddara ta gifta tsakani, ya mata kuma sun ƙara buwa da miji na biyun, ta dawo gurin miji na baya, to lafiya lau, ba laifi ba ne in ya dawo da ita din. Eh, amma in wancan ya kwanta da ita din, fa iza dallaqa ha, in ya sake ta, shine ko? Yawa, fa in dallaqa ha, in ya sake ta, ma'ana miji na biyun kenan. Idan miji na biyun shi ma ya sake ta, to a bayan ya kwanta da ita, to fala junaha alaihima, babu laifi a gare su. Ai azawjatu, wannan matan, wa zawjal awwal, da mijinta na farko, an ya taraja'a, da su dawo aure, ila nikahi, zuwa wannan auren, ba da in qida'il iddati, bayan ta gama iddanta da wancan miji na hata nabi din, to babu laifi su dawo a in sun gane a laifin kowa, in zanna an yi kima hudullahi, amma fa in sun tabbatar za su tsayar da haƙoƙin Allah, za su tsayar da iyakokin Allah subhanahu wata'ala. Wa tilkal mazkur, waɗannan abubuwan da aka ambata, hududullahi, iyakoki ne na Allah, ya bayyana, Allah yana bayyana ta, liqaumin ya'lamuna, ga mutane masu sani, itadabbaruna, wanda suke wa'azantuwa, suke lura. Na'am.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو تسريحهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Na'am.
Wato kunce-kunce ne Allah suke kawo mana a sha'anin gidajen wanda mu muna da kurakurai a cikinsa a yanzu haka, musamman wannan aya da za mu karanta. Muna da manyan kurakurai, kuma ƙarshe Allah yake cewa hukunce-hukuncen Allah ne fa kada ƙetare ta. Allah yake cewa wanda ya ƙetare to wannan azzalimi ne. Idan kuka ji Allah ya kira mutum da azzalimi, to fa ma'ana wato mutum ya ƙetare iyakokin Allah, sannan kuma Allah zai iya ƙona shi. To tsaya mu ji haƙoƙin. Wa iza talaqtumun nisaa fa balagna, wato fa balagna ajalahunna. Wannan aya tana fa'ida da mu, tana nuna mana cewa in mutum ya saki mata saki ɗaya ko saki biyu, kar ya koyi ta a gidanta. Kuma iyaye, inda saki ɗaya ne, saki biyu ne, ka kwaso kayan ta zo gida, a'a, ka ce koma gidan mijinki ki zauna, ki idanki a can. Ku wannan ka'ida ne na musulunci. In ya sake ta, fa balagna ajalahunna, suka kai wato suka kusanci arewan iddansu a gidan miji ta zauna. Daman ka'ida in ya sake ta, a'a, saki ɗaya ne, to shi kenan ya gaya mata cewa ya sake ta, shi kenan ba zai ƙara kwana a ɗakinta ba, amma abinci zai rinka bata. Za a rinka dafa abinci a bata normal, duk wani abu zai bata. Kwana dai a ɗakin ne ba zai ba. Ke kuma ki rinka caɓa kwalliya, in ya gani sai ya dawo, shi kenan. A balagar ajalahunna, idan matan sun kusa ƙara iddansu, to fa amsiku hunna, sai ku riƙe su, bi an taraji'u hunna. Daman suna gidan ba ma wanda ma ya sani ai sakin ma. Eh, wato wannan yana karanta mana cewa da a ce ana riko da abun tsarin, to da kawai duk lokacin da uba ya ga ƴan shi kawai ta dawo gida lafiya, a ya suke ne shikenan kawai sai kawai a tura mota kawai ta ɗauko ta kwaso kaya. Saki uku ya dama. Eh, saki ɗaya ba a dawowa gida, saki biyu ba a dawowa gida. Wannan kenan. To kuma tura ma motar ma ila yau mijin ma aka ce yayi. Fa amsiku hunna, Allah ce to ku riƙe su, bi an taji'una bi ma'arufin, ku dawo da su da kyautatawa, min gai dararin, ba tare da cutarwa ba. Aw sarrihuhunna, ko kuma ku sallame su bi ma'arufin, da kyautatawa. Ai utrukuhunna, ku rabu da su hatta tanqadi iddatihinna, har sai sun ƙare iddansu a gidanku. Wala timsikuhunna, kada ku riƙe su bi raj'ati, dawowa diraran, saboda cutarwa. Le ta'tadu, domin ku ƙetare alaina gare su, bi ilja'i ilal ibtidai, ku janyo musu cewa wai sai sun fanshi kansu. Ba ka san mata ne ka ƙi ka sake ta, amma wahala kawai ta sa ta ce kaiwa ne dan Allah ni dai kawai ka sake ni. Ce a ba su saki ba, kawai ki zauna a haka kawai. Ce to dan Allah ka gaya min nawa ne zan baka kawai ni kawai ka sallame ni. A to an zo gurin ba ni kaza, shikenan. Ita kuma tana da dan akuyanta da dan masaranta wanda ta dan tara da wasu ƴan abubuwa ta sayar da kwananta baki ɗaya ta siyar, ce gashi kawai sallame ni, wahala ya ishe ni. Baya ba ta abinci, babu sakin fuska, ɗan laifi kaɗan ya kama dukanta. A ga wannan kuwa dole ko na wannan za ta fanshi kanta, za ta fansa. To kada a yi haka. Eh, wata ɗaliki wata ɗawilil hubsi, da sakinta da kuma tsawaita tsare ta a gida. Wa man yafa azalika, wanda ya aikata haka, faqad zalama nafsa, haqiqa ya zalunci kansa. Bi ta'aridaha ila azabillah, ta inda ya bujiro da kansa zuwa yanda Allah zai mashi azaba a lahira. Wala take zuwa ayatul lahi zuwa, kada ku riƙe ayoyin Allah matsayin abin izgili. Kada ku riƙe ayan Allah A bisa abin yin izgili, ce to inda haka ne mu ba ruwanmu kawai a saki matan, ko kuma a'a in ya sake ta ya ga ta kusa daman can ba santa, yana da abokan banza suna hure mara kunne, wala kaka yadda sai ta baka wani abu, kaka yadda kaka sake ta, amma ka rinka azabtar da ita. To wannan izgili ne ga ayoyin Allah. In baka so kawai sake ta. Wata ga ayatul lahi huzwa wa zaku ni'matallahi alaykum, ku tuna ni'iman da Allah ya gare ku mana bil islam da musulunci. Ai da ai ba haka da kuke ba. Allah ya ba ku musulunci, wa ma anzala alaykum, da abin da Allah suka gare ku min alkitabi, na littafin alqur'ani mai girma, wal hikmati, da kuma hikimomi, ma fi mil ahkam, abin da ke cikin sa na hukunce hukunce. Izukum bi, Allah yana muku wa'azi da wannan alqur'ani mai girma, bi an tashkuruwa, ku gode mata, bil amal bihi, da abin da yake da yin aiki da shi alqur'ani din. Wattaqullaha, ku tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah alimun, masani ne bi kulli shay'in, da dukkan komai. Na'am.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعذرهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Na'am.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكي لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am. Har ila yau da yanzu fa muna cikin wato cikin gida ne tukuna, kuma kafin ma a samu ɗa. Duka dai ana yi ne ga mata da miji kawai tukuna. Sai an raga tukuna za mu je kuma a ji idan kuma wato an haifi ɗa shi kuma yaya ya kamata a mai. To yanzu amma ana magana ne akan saki dai. Akan saki irin matsaloli irin na gida da yake faruwa yau da gobe. Shi kuma sakin nan ya kasu kashi-kashi. Akwai sarihi, akwai muhtamili, akwai kuma a saki wato a ba'in. Shi saki sarihi shi ne mutum ya ce ya saki matansa kawai direct, na sake ki, shi kenan. Wannan saki kenan. Akwai saki muhtamili, yau akwai kinaya. Ma'ana shi saki muhtamili shi ne kamar mutum ya ce mata wato a igiyanki yana wuyanki, ma'ana a kawai in kika dama ki tafi, in kika dama kawai ki tsaya. To wannan shi ma saki ne, ko ya faɗi sakin kuma ka alsa ya faɗi, shi kuma wannan wato saki ne. Ko kuma mutum ya zo ya tara, ko kuma mutum ya kulle ƙofa ta ciki, an gane ko? Ya kulle mata ta fita, sai ya kulle ƙofar sai ya sa kwado ta ciki, ko kuma ya sa sakata. Shi ma wannan saki ne kawai kaɗan, in ji malaman fiƙihu. An gane? Ko kuma mutum wato ya ce mata kefa a guna banza ce kawai, wofi ne, anta khaliyatun, ke kawai kutacciya ce kawai, ko kuma bariyatun, ke wato kutacciya ne ba ruwa da ke kawai. Ko mutum ya ƙi ko ya zo, saki ɗaya ne wannan, sai dai in yayi niyan ƙari a cikinsa. Sai kuma saki kinayi a kinaya, kamar in sarfi juya inda ki fito, an gane ko? Juya inda ki fito. To shi wannan yuqbalu da'awahu, ana karɓan da'awansa. Kamar a ce, kamar ce wata koma kawai juya gida, ko kuma jahi gida. Ita wata jahi gida, to bai dai furta mene ba saki ba, amma yana kama da saki. To amma wannan ana karɓan da'awansa. In a kira shi ne kake nufi da wadda ta zo gida, in yayi rufa rufa ce a'a ta mun laifi ne kawai da ce ta zo gida a mata fada, to za a karɓi da'awansa. In kuma ce a'a saki ne, to sakin ne dama za a ɗauka. Sai dai a tambaye shi kawai Nawa ne? To wannan shine. Kuma saki na sunna, akwai saki na sunna, akwai kuma saki na bid'a. Saki na sunna shine mutum ya saki mace tana cikin tsarki, kuma a tsarkin bai kwanta da ita ba, kuma sakin ya mata saki ɗaya, shikenan, shine saki na sunna. Kuma sannan in zai ƙara mata sakin, ba zai mata saki kuma direct ba, sai ta samu tsarki, ta yi al'ada, ta ƙara samun tsarki, sannan sai ƙara sakinta. Aka zai bibiye ta ha uku. Shi ko saki na bid'a, ya sake ta a kowane lokaci, tana cikin al'ada ne, ya ce yawar saki biyu ko saki uku. A kalma ɗaya ya ce ya sake saki uku. To a wannan kalman a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya ce ya saki saki uku, to ana ɗaukar saki ɗaya ne. Haka nan ma zamanin sayyidina Abubakar ake wannan. A zamanin Sayyidina Umar sai mutum ya ce na miki saki saki 1000, ya ce to ni fa ba zan jure da wannan izgili na ayoyin Allah ba, ba zan jure ba. Ya ce na zartar da shi, duk wanda ya saki 10 ga matarsa ce na miki saki 10, in ta kawo ƙara to mun ɗauki uku a ciki, kuma guda bakwai ɗin za a mashi bulala bakwai na wannan saki, na wannan ragon bakwai ɗin, gobe ya ƙara. To sai da na Umar shi ne daga zartar da saki ukun, in mutum ce ya saki uku ko saki biyu a kalma ɗaya, to sakin ya saku da kawai. Da haka a yanzu malaman fikin magabaki ɗaya duka a haka da suka tafi, babu kilafu a ciki, sai dai wasu daga cikin kalaf wanda suka zo daga baya, a irin su Ibn Taymiyya, su ma a cikin tafansu wato suna da wannan saɓani din, su ce saki uku ne to saki ɗaya ne. To amma dai manyan dai salaf wanda suka shuɗe, Imam Malik, Abu Hanifa, Abdullahi bin Hanbali da sauransu, to duka suna kan wannan ƙarami din na saki uku matsayin saki uku ne kawai direct, ba maganar gyara, kawai sai ta ƙara yin aure. To wannan a gashi an sake ta a gida, da an sake ta a gida ya koro ta, ya kawo ta gida. Shi ne Allah ke cewa to wa iza talaqtumun nisaa, in kun saki mata, fa balagna ajalahunna, sai lokacin iddansu ya kusa karewa, ko kuma iddan nasu ya ma kare gaba ki ma'ana ana maganar cewa ya saki matan ne saki ɗaya ko saki biyu a gidansa, ta yi haila ɗaya, ta yi biyu, ta yi uku, ya sakaci bai dawo da ita ba har ta samu tsarki, ta kwashe kayanta ta zo gida. Sura saki nawa kenan? Sura saki ɗaya ko a baya, amma yanzu ta nisanta, an barwa manema hanya kenan su zo su neme ta. To gayi ta ƙara idanta, sai kuma mijinta na farko ya dawo, shi mijin da ya sakin ya bi sahun manema. To fala ta'abluhunna, ku waliyanta, iyayenta, kada ku hana matan an yanki na azwaji wannan sa auren mazajensu wanda suka fito ɗakin su. Wannan ta sauka ne akan ‘yar uwan Maƙil bin Yasar, ‘yar uwansa ne, mijinta ya sake ta, to ta gama idda, sai kuma ya kai niyan zai dawo da ita bayan ta ƙara idda gaba kiɗa, ya biyo layin manema, ya ce wallahi ni ba zan bari ta koma bayan an ci mata mutunci, ta yi jini ɗaya, ta yi biyu, ta yi uku, sannan kuma wai kuma har ya ƙara dawowa ya ce kuma zai kuma dawo da ita, ban yadda ba a matsayin shi na babban yaya. Shi ne sai Allah ya sauka da wani aya ce a'a, kada a hana su. Eh, iza taradau bainahum bil ma'ruf, izin yarjejeniya tsakaninsu. Eh, a wance daman laifi kaza a yake mun ko, eh, to na gane ashe kuskure na ne, wallahi yanzu na gane, ki ya haƙuri, Ki zo kawai ki riƙe 'ya'yanki. Shikenan. Ce to shi ki tsaye ka gane ai ba matsala. In da ɗaki da ban san wani miji kuma zan ma aura nan gaba ba. Shin kaman ka ne ko a'a ya bi ka tsanani? Ko ya yake oho? Gwara kawai da na yi bata biyu gwara in dawo kawai ɗakinka. To ku kuma iyaye kada ku hana, inji Allah. Kar a hana. Eh, inda sun yi yarjejeniya tsakaninsu za su yi zaman lafiya, to shikenan bai tsakaninsu bil ma'ruf da kyautawa, shari'a shari'ance. Zalika nahyu anil adali, wannan hanin gabarin wato hana mata gabarin auren nasu, to yu azbihi, Allah yana wa'azi da shi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, amma fa ga wanda yayi imani da Allah da rana ta ƙarshe, bi ana domin cewa shi mun tafi in bi an fada shi. Zalikum shine ko zalikum, wannan shine ai tarkul adali, barin wato tsara mata din, azka shine yafi tsarki da kuma a gare ku, shi yafi tsarki wa ada harko shine yafi tsarki ko shine yafi tsarki a ila yau, saboda in kuma hana za ku iya ja musu fitina nan gaba, ko dai suna zuwa suna haɗuwa a wani gurin suna abin da bai dace ba, daman can san junansu, gwara kawai ta dai sun shirya su je can su ne za su yi zaman auren su isu isu. Azka lakum wa dahar lakum wa walahum lima yakhsha, saboda abin da ake tsoro ala zawjaini absa mazaji minar raibati na daga kokwanto bisabil alaqati bainahuma, saboda sanadiyan alaƙar da ke tsakaninsu, daman can an riga an hada, an riga an san juna, to haka kawai gwara kawai ku bar su je can su zaman su. Wallahu lalle Allah ya alamu, Allah yana sanin ma fi abu da cikin shi, wato abu da ke cikin shi na gyara. Wa antum ku kuma ya ku waliyai la ta'lamuna, ba ku saka din ba, to fattabi'u amrahu, sai ku bi umarnin Allah. Na to alhamdulillah lokaci yayi ko insha Allah. Abin da muka tare da Allah kawo ladansa, abin da muka samu kuskure Allah ka gafarta mana. Sai sallah ko na manta da littafin a gida amma babu mai insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك من الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر وعشرة. Allah madaukakin sarki yana ci gaba da faɗa mana hukunce-hukunce na ainihin wato saki da kuma rantsuwa a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah na cewa lillazina yuluna min nisa'ihim, yana ga waɗanda suka yi wa matansu ila'i. Ila'i wato shine mutum ya rantse cewa ba zai kwanta da matansa ba. Ni ko in na kwanta da ke to ba ni ba ne, ko kuma ya yi wani dai alwashin cewa ba zai yi kwanciyar aure tare da matansa ba. To shi kenan tarabbasun a arba'at ashhurin, ita wannan mata za ta zauna tsawon wata 4. Ma'ana wannan wata 4 da za ta zauna Bayan ta kai ƙaransa kotu, ba daga ranar da ya yi wannan rantsuwa ba, za ta kai shi ƙara wajen alƙali. To shi alƙali shi ne zai ba shi watanni 4 a kan lallai ya dawo ya warware wannan rantsuwa da ya yi, ya yi saduwan aure da ita. Fa'in fa'u, idan mazan sun dawo, wato bayan wannan rantsuwar da suka yi, sai suka kwanta da iyalan nan nasu, to fa inna lalle Allah gafurun, Allah mai gafara ne lahum a gare su, ma atau abin da su je masa min idraril mar'ati, daga cutar da wannan mata da suka yi, bil halafi, da wannan rantsuwa din, rahimun, ko Ubangiji mai jin kai ne bihim da su. Na'am.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wa in azamu talaqa, idan kuma waɗannan maza din sun yi niyyar saki ne, shi yasa wato suka ƙi su dawo a su kwanta da ainihin matan nasu, to bayan an kai su gurin alƙali, alƙali kuma ya ba su wannan lokacin su ƙi su dawo su koma kwanciya da waɗannan matan, to shi alƙali wato a haƙƙi ne a gare shi zai afkar da saki tsakaninsu, ko shi mijin ya yadda ko bai yadda ba, shi kenan saki ya wajaba a ainihin wato akan wannan ɗin. Amma saki ne ba'i ne, ma'ana saki ne raja'i, alƙalin zai yi ya yi saki ɗaya ne wanda za a iya gyarawa. A fa'in lalle Allah sami'un, Allah mai ji ne liƙaulihin ga ainihin zantukansu, alimu kuma Allah masani ne bi azamihim da ainihin wato a niyyarsu. Alma'ana laisa lahum ba'da tarabbusi ma zukira illa fi'ata aw talaqi, ma'ana bayan zaman nan da matan suka yi watanni 4, to ba abin da ya rage ko dai shi mutum ya dawo ya kwanta da wannan matar, ko kuma ya saki, ko kuma shi alƙali ya iya saka mishi da wannan mata din. Na'am.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Na'am.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Na'am. Wal mutallaqatu, su kuma matan da aka sake su, itarabbasna, za su zauna, ma'ana liyantazirna bi anfusihinna, za su zauna da kawunansu a anin nikahi, gabarin aure, salasa ƙuru'in, za su yi ayin jini uku. Wato shi ƙuro, malamai sun yi saɓani akan menene ƙur'i. Akwai a mazabar Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal, wato sun ce haila, ma'ana jinin shine wato ƙur'i, ma'ana jinin kenan a fitan jinin, ma'ana lokacin da hailan ya fito shine ake magana da ƙur'i ɗin nan. Kuma malamai su kuma wasu sun bayyana, akwai wanda kaman akwai malaman da suka ce idan ya sake ta a cikin tsarki, sannan ta yi haila, bayan ta yi haila sannan ta samu tsarki, sannan ta ƙara yin haila, ta samu tsarki, sannan ta ƙara yin haila.
To, in ta haila, wato wannan shine maganan a ainihin Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbali. Amma a gurin Malik da Imam Shafi'i, shi abin da ake nufi da ƙur'u shine tsarkin nasu, tsarkin mace shine ƙur'i. Bi ma'ana, da a ce mace mijinta zai sake ta tana cikin tsarki, to shikenan in ta yi haila wannan bata jini ɗaya ba, sai ta samu tsarki sannan ta samu jini ɗaya. In ta ƙara yin al'ada bata jini biyu ba, sai ta samu tsarki sannan wato ya zamanto ta yi tsarki, shine jini biyu. In ta ƙara yin al'ada, to a cikin wani al'adar mijin zai iya ya dawo da ita. Haka mene ta yi jini uku, amma mijin zai iya ya dawo da ita. Kun ga bambanci Imam Malik da Ahmad bin Hanbali da kuma Abu Hanifa kenan. Shi kuma a gurin Abu Hanifa, idan ya sake ta ta yi jini, to jini ɗaya kenan. In ta samu tsarki ta ƙara yin jini, to jini biyu kenan. To a wannan tsarki ɗin na biyu ya dage ya dawo da ita, in ba ka ba tana wani jinin ya ƙarfitowa ta halitta gare shi, wato ta halitta ga sauran mazaje su zo su nemi auren ta kenan. To da kuma a ce zai sake ta tana cikin al'ada sai ya sake ta, to ba za ta irga da wannan al'adan da take cikin shi ba. Wannan ijma'i ne gaba ɗaya, duka malaman da Abu Hanifa din da Ahmad bin Hanbali da Imam Malik da Shafi'i din, duka wannan da a ce zai sake ta din tana cikin al'ada, to shikenan in ta samu tsarki wannan ba a amfani da shi, da tsarkin nata da kuma al'adar nata duk ba za a aiki da shi ba, sai ta ƙara yin wato wasu watannin al'adanta ya fito, to shine ake magana ta samu wato a gurin wato Abu Hanifa da Imam Ahmad, to waɗannan guda biyun su a gurinsu ta samu jini ɗaya kenan. Amma kuma a gurin Shafi'i da kuma ainihin Imam Malik, to shikenan in ta wannan jinin to ba ta samu ƙuri'i ɗaya ba sai ta yi tsarki, to shi ta samu ƙuri'i ɗaya. Haka nan za ta gama al'ada na in ta gama gaba ɗaya guda ukun har ta samu tsarki, to shi kenan alhamdulillah ta riga ta nisa take na gare shi. Idan tsaki ɗaya ne, to ga a nan in ya dawo ta zaɓe shi a matsayin za ta aure shi ɗin, har ila yau za ta kwarakin ta, to shi kenan sai an ƙara biyan sadaki cikakke, an ƙara ɗaura aure kenan. Shi ake nufin wato salasa ƙuru'in, jini uku tamdi za ta shuɗe min hiyar ɗala'i tun daga lokacin da mijinta ya sake ta. Wasu suka ce huwal duhur shi ne tsarki, shi ƙuri'i ɗin, awul haila kuma haila ƙaulani. Wa haza wannan duka wa'annan maganganun da ake magana to fil madkhulin bihinna, a cikin matan da aka kwanta da su ne. Ma'ana da a ce mutum zai auri mace bai kwanta da ita ba ya sake ta, to wannan duk wannan idda din na kwana na jini uku nan duk ba zai zo ba gaba kida. Eh, amma gairu wannan, amma wannan su to fala alaihi fala iddata alaina, babu idda a gare su. Wato ka faɗin Allah inda ke cewa famalakum alayhinna min iddatin. Wato idan mace ba a kwanta da ita ba, to yake nan babu kuma wani idda da za ta yi a gare ku. Sannan kuma akwai wacce ita kuma ba ta al'adar ko ba, ma'ana kaman ƙaraman yarinya ce, ai mata aure bata fara al'ada ba, mijinta ya sake ta, ko kuma wato aisa, ma'ana wacce ta bakararance ta daina al'ada gaba kiɗe saboda tsufa, to su ɗannan gaba kiɗayensu idan su wata uku ne kawai. Da zarar sun yi wata uku kawai shikenan sun gama idda.
Ita kuma mai ciki tana haifewa, da a ce mijin zai sake ta da safe, da yamma Allah ya kaddara ta haihu, an gama magana, ta nisanta a gare shi, ba maganan kuma ya ce zai dawo da ita, sai dai da sabon ɗaura aure, ko kuma ya bi layin manema, in ta amince da shi a dawo, to shi kenan, ba ta amince da shi ba, ta nisanta a gare shi kenan. Su kuma kuyangu, ita kuyanga kaman baiwa, ita kuma idan aka sake ta za ta jini biyu ne, ko kuma ce za ta ƙuri'i biyu ne, saboda ƙuri'i ɗin an ce ƙuru ɗin wato yana da akwai bambanci gurin malamai, wasu ce tsarki, wasu ce jinin ne. To kawai da za ta ƙuri'i biyu ne, imma da jini ɗin ne ko kuma tsarkin ne za ta yi guda biyu, ita ba uku za ta yi ba. Wala yahilu lahunna, baya halasta ga mata an yakatimna su ɓoye ma Allahu fi arhamihinna, abin da Allah ya halitta musu a cikin cikinsu na ‘ya'ya. Ya sake ta tana da ɗan ƙaramin ciki, bai wuce wata 1 ko wata 2 ba, sai ce ƙarya, ta ce ai ta gama al'ada, ma'ana ta gama idda, ta ɓoye. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa baya halasta wato a mace ta shayar da ruwan wasu gidan. Ma'ana mace ta yi aure tana da ciki, ta ɓoye, wato ta kaima wasu mutanen, ta kaima wasu. Shi ko musulunci, da zarar an yi aure mace ta ɗauki kaman ƙaranci wata 6 ta aihu, to duk inda za a juya a juyo, to fa na wannan mijin ne wanda take ɗakinsa, wannan ciki nashi ne, ko yaƙi ko ya so. Don haka baya halasta ga su mata wato su ɓoye abin da Allah ya halitta musu a cikin cikinsu na daga ‘ya'ya ko kuma haila, ta ce ai ba ta da ciki, domin tana ganin watakila shi wani cikin ta ce sai ta jira har sai ta haife shi, sai ta ɗauki ƙaranci wata 8, bayan wata 8 ɗin kuma sai ta yi wato wahalar shayar da shi. Wanga dai ƙaranci dai wata 30 za ta ɗauka, to sannan ta ce kuma za ta yi aure, ko kuma shekara 1 da wasu 'yan kwanaki, domin in ta haihu za ta iya yin aurenta a lokacin, in ta samu manemi kenan. Kuma haramun ne mace tana al'ada wani je ya neme ta. To shine dai baya halasta mata su koyi abin da ke cikin cikinsu na 'ya'ya. In kunna yuminna billahi wal yawmil akhir, in sun kasance sun yi imani da Allah da kuma rana ta ƙarshe. Wa bu'ulatuhunna, mazajensu a haƙƙu bi raddihinna, su ne su fi cancanta da su dawo da su, bi maraji'atin, su dawo da su, walau a baina, ko da su matan sun ƙi. Su matan mazan su ne za su yi ƙoƙari su dawo da matan nasu a cikin idda ɗin kuwa sun yi a fi zalika shaka ɗin, ai fi zaman tarabbusi a lokacin da matan suke zama, wato yayin da suke idda ɗin kenan. To mazan su ne ya fi cancanta da su ƙoƙarin su dawo da su ɗakin su. Amma in aradu islaha, idan mazan sun yi nufin gyara tsakaninsu da ita mata ɗin, bainahuma la darara, ba domin cutarwa ba. To a nan malamai suna magana cewa da aka ce la darara ɗin nan, to ana magana cewa wato in shi mijin ya ga ya ce a ashe dama aka aure yake, misali kamar ce ya aure ta, sai ga ashe auren aure abu ne mai wahala, shi fa aurensa nake kawo misali, ya ga ashe abu ne mai wahala, to sannan sai ya mata saki ɗaya. To a ya ga shi Wato jinsin maza ne cikin ukun nan, to akwai jinsi ɗaya, ma'ana shi jinsin ba zai iya ciyar da matan ba gaba ɗaya saboda bai da shi, kuma shi mutum ne ba mai sha'awa ba, shi mutum ne mai yawan ibada, ba zai iya tsayuwa da haƙoƙin wannan matan ba. To wannan shi aure a gurinsa haramun ne, kamar yadda mai Izziya yi magana. A wanda ya ga ba zai iya ciyar da matan ba, ba kuma zai iya kuma ɗaukar ɗawainiyan wannan matan ba, kuma sannan shi a haƙoƙinta ba zai iya biya mata ba, saboda mutum ne mai yawan ibada da azumi, yawan sallah, a ba mazauni ba, sannan ko shi bai ma da kwanciya da mace ba, to wannan aure ma a gurinsa to zai iya zamantowa haramun, ko kuma a ce mustahabi ne, an so ya auren. Sai na biyu, shi kuma wanda ba matsala ba ne in ya samu matan zai iya zama da ita, amma kuma in bai samu zai iya haƙura ya zauna a haka ɗin. To shi wannan shi ma aure a wurinsa ba wajibi ba ne a gurin malamai, amma kuma wato an so ya yi ɗin, za a iya tilasta shi ya yi inda yana da abin da zai ciyar ɗin da ita ɗin, wannan zai iya yin aure ɗin. Sai na uku, shi ko wanda ba ma zai iya zama ɗin ba, ba zai iya zama haka ba, face sai ya yi auren sai da mata, saboda in ba haka ba zai iya yin zina. To shi kenan, shi wannan aure ya zama to dole a kan shi sai ya yi aure. Kuma malamai su ce to zai ciyar da ita ko da shubuha ne, ma'ana shubuha ko da ya yake halas yake haram ne, ya ce to gware ya auren da kuma ya je yana yin zina. E, gware ya auren a haka din ya je, ko da a ce da ɗan yake haram ne yake halas zai ciyar da iyalan, to gware ya haka din da ya zauna wato babu auren. Wannan ta'aridun shi akwai kudatarwa ala qasdihi a bisa nufin yin aure din. La shaɗul, babu shi a cikin shaɗin jawazun raja'ati, halaccin dawo da mata din. Wa za fi mutallaqati raji'i, wannan a cikin mace ne wanda aka sake ta saki uku, a saki ɗaya ko saki biyu, ma'ana sakin da zai iya yiwuwa a dawo da ita. Wa ahaqu la tafdila fihi iz la haqqu li ghairihim fi nikahinna. Eh, kaman bayanin kenan da na yi a ciki, domin haƙi, domin wato babu haƙi ga wanda ga waninsu kenan, ma'ana wanda shi ba shi da sha'awan ya ce zai auri mace. Eh, sannan kuma babu haƙi ga wanda ba mijinta wanda ya sake ta ba, ya ce kuma tana cikin idda zai neme ta cikin aure sai aure, domin duk wanda yake aure a cikin idda to yayi aure a cikin aure. Idan aka gane to wannan aure babu shi, kuma babu aure tsakaninsu da wannan mata din har abada, har abada. Duk wanda ya auri mace tana cikin idda,